أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم تتقلب فيه القلوب والأبصار. ثم ما بعد، ‘yan uwa masu albarka masu kallonmu a wannan gidan TV mai albarka na Africa TV 3, muna gabatar da sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nasihar mu a yau za ta yi bayani ne akan gulma, wanda gulma yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsoratarwa a kansa wajen karantarwarsa. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam bai gushe ba yana ta tsoratar da al'ummarsa akan yin gulma da kuma faɗan magana da mutum ba shi da masaniya, ko kuma ba a yi da shi ba, ba a kitsa da shi ba, baya nan aka yi, ya zo ya je ya ɗauka ya ɗaurar, ko ya ɗauka ya kai ma waninsa ya ba shi labari. Nafsin ayan Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul Isra'i, yana cewa wala takfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala takfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka yi magana akan abin da baka da ilimi a kansa. Inna sam'a, lallai ji, wannan ji na kunne da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, wal basara, da idanun da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka kake kallo a duniya, wal fu'ada, da zuciya wacce take raya maka kake aikata abubuwa munana, ko take raya maka kake aikata ayyuka kyawawa, ko biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala, ko akasin haka na saba ma Allah maɗaukakin sarki, to kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Za a tambaye ka a kansu ranar tashin kiyama, ranar yawma tublas sara'ir, ranar da za a baje abin akan faifai kowa ya gani. To a ranar Allah subhanahu wa ta'ala zai baje a tambaye ka a kansu, zuciyar, idanun naka, da kuma wato kunnen da kake jin wannan gulma da shi. Haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsoratarwa a kan mutanen da suke wato zinɗe da waɗanda suke raɗa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wailul li kulli humazatul lumaza. Kalma ta wayyo, ta bone, wailul ai huznun, wato wata kalma ce ta baƙin ciki da kuma halaka da mushaqqa min al'azab, wato da wani wahala na daga azaba. Allah ce ya tabbata ga mai nuni da mai yin zinɗe da mai raɗa. Wa'annan kalmomi sun zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Wailul ta zo aƙalla a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala har guda 27.
Ta zo a cikin Suratul Baqara, sannan ta zo a cikin Suratul Ibrahim, ta zo a cikin Suratul Jasiya, ta zo a cikin Suratul Zumar, sannan ta zo a cikin Suratul Fussilat, ta zo kuma a Suratul Zukhruf, ta zo a Suratul Mutaffifin da sauran wasu surori da kuma Suratul Ma'un. Hakika yin gulma abubuwa ne waɗanda ba su da kyau. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Suratul Hujurat yake cewa ayuhibbu ahadukum, shin ɗayanku zai so an ya'kula lahma akhihi maitan, ya ci naman ɗan uwansa alhali wannan ɗan uwa nasa yana me, yana mamaci? Sai Allah ya ce fakarihtumu, ku kyamaci haka. Abin nan wajen yana nuna maka gulman ɗan uwanka da kake yi, yi da ɗan uwanka nan da kake yi, kaman wato gawansa ne aka shimfiɗa maka, ka nemo wuƙa kana zabtara kana ci lokacin da kake gulman ɗan uwanka. Shine Allah ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtum. Sai Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha tawwabur rahim. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai gafara ne kuma mai rahama ne. Ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan tsoratarwa dai akan gulman nan ga waɗanda suke gulma, sakamakon da za a musu a lahira ranar tashin alkiyama. Ingantaccen hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya zo a cikin Fathul Bari na Ibn Hajar, yake cewa an Abi Huraira radiyallahu anhu qal, daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace mazala tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa man akala lahma akhihi fi dunya, duk wanda ya ci naman ɗan uwansa a gidan duniya, yayi gulman ɗan uwansa. Ka san gulma yanzu ya zama wato ruwan dare gama duniya. Da ana cewa mata ne masu gulma, to yanzu subhanallah, gulma ya koma majalisan maza. Duk majalisu da ake yin nan zaka ga an sa majalisa a can, gulma ake yi. Matan mutane ta zo wucewa ana yi da ita, tana tafiya kafanta yana rawa. Namiji ma ya zo wucewa ana yi da shi. Malamin anguwanku, limamin anguwanku ya zo wucewa kuna yi da shi. To ku ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai muku ranar tashin kiyama, ya ku masu cin naman yan uwansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci naman ɗan uwansa a gidan duniya, za a bijiro masa da ɗan uwan nan nasa, naman ɗan uwan ranar tashin alƙiyama, a fito a matso masa da wato gawan wannan ɗan uwan nasa da ya ci namansa ranar tashin kiyama. Fa yuqalu lahu, sai a ce ma wannan mai gulma, ci naman ɗan uwanka mayyitan, wato ka ci namansa yana macacce, kamar yadda ka kasance kana cin namansa a cikin gidan duniya, kuma dole sai ka ci. Me sabab? Sabab ɗin shine ka kasance kana cin namansa a duniya. Kaga mutum ba ɓarawo ba ka ce ɓarawon rago ne. Kaga mutum ka ce yana zuwa gidan mata, a'a wane kaza ne. Ko da mutum yana yin haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da yana yin wannan ayyuka, ka zo kana gaya ma wasu, to ka yi gibansa, ka ci namansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu da cin naman 'yan uwanmu. Ya ƙara zuwa a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Anas bin Malik, khadimin Nabi sallallahu alaihi wasallam, mai hidiman gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a yake cewa Allahumma akthir malahu wa waladuhu wa adkhilhu janna. Annabi ya ce ya Allah, Akthir malu Anas, ka yawaita ma Anas dan Malik dukiya. Wa waladuhu, ya Allah ka bashi ‘ya'yaye masu yawa masu albarka. Wa adkhiluhu janna, idan ya mutu kuma Allah subhanahu wa ta'ala jefa shi tsakiyar aljanna. Anas dan Malik, wanda malamai suke cewa ya haifi ‘ya'ya guda 122. 120 aka ce duk maza ne, a wani ruwayan biyu mata, wani ruwayan kuma aka ce guda 120 ɗin duk mata ne, guda biyu maza. Wanda Anas ɗan Malik yake cewa bai san adadin kabarurruka na ‘ya'yayensa da jikokinsa wanda aka binne su a cikin garin Madina ba. To Anas ɗan Malik yana ba da labari a wannan hadisi, yake cewa ya ji manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, Sadiqul Masduq sallallahu alaihi wasallam, yana cewa lokacin da manzan Allah ya je Isra'i da Mi'raji, lokacin da ya tafi, marrat bi qaumin, sai manzan Allah ya ga wasu mutane, lahum azfarun min luhasin, suna da wasu faratuna na ƙarafa. Wa'annan mutane manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gansu, ya ce ya Jibril, man haula, su waye wa'annan mutane? Suna gugan fuskansu, suna yaga fuskansu haka, suna kwaye fuskokinsu da wannan faratu na ƙarafuna, sannan har cikinsu yayewa suke, suna ƙoƙarin wato duk su rarraɗe fatan da yake jikinsu da wa'annan wato faratuna na ƙarafuna. Sai manzon Allah ya ce man haula ya Jibril, su waye wa'annan mutane ya Jibril? Faƙultu, sai Jibril yake faƙala, sai Jibril ya ce ai haula alladhina yaquluna luhuman nasa fi duniya, wa'annan su ne suke cin naman mutane a gidan duniya. Dan uwa mai albarka, ka duba ka ji ranar tashin alkiyama za ka ci naman ɗan uwanka, sannan kuma za ka yi bayani, ka rinka yaya fuskanka da ƙarfe, abin nan da faratu na ƙarafuna, to kaga ka shiga cikin musiba. Allah ka ba mu ikon gyara ayyukanmu da halayenmu, ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu, mu daina gulma. Gulma ya koma abin ado, malamai ma gulma, almajirai gulma, ɗalibai mata gulma, ɗalibai maza gulma, 'yan agaji gulma, sojoji gulma, a'a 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 ɗan Karota gulma, ga sunan ɗan barota ma gulma. To yana da kyau mu kiyaye, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo, abin da muka karanta daidai ya tara mu a cikin lada, kuskuren da muka yi ajizancin ɗan adam ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ko tangarɗa ne daga shaiɗan. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.